لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu insha Allah ta'ala a daidai wannan lokaci mai albarka, kuma cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa'i. Har yanzu muna cikin faɗin Allah maɗaukaki: alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha'u wa la yuzlamuna fatila. Ƙarin bayani game da wannan aya, gini akan darasin baya, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa at-tauhid wal iman a'zamu ma tatazakka bihi an-nafs. Yace tauhidi da imani shine mafi girman abin da ruhi tana tsarkakuwa da shi, kamar yadda Allah maɗaukaki ya ce: wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi. Wa kana shirku a'zama ma yudassiha. Yace shirka kuma shine mafi girman zunubi wanda yake sa rai datti da ƙazanta. Wa tatazakka bil a'mal as-salihah, haka kuma rai za ta yi tsarki da ainihin ayyuka na gari. Yace was sadaqa, daga ciki akwai sadaka, musamman a lokaci mai tsarki, lokaci mai alfarma irin wannan wata da muke ciki. Wa hadha kulluhu mimma dhakarahu as-salafu fi tazkiya. Wannan duk yana daga cikin abin da malamai magabata suka ambata na cewa waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwa da suke tsarkake ruhi, musamman ta musulmi. Qalu qad aflaha man tazakka. Magabata sun ce qad aflaha man tazakka ay man tatahhara min ash-shirk, wato duk wanda ya tsarkaku daga shirka, ta wannan ko shakka babu wannan ya rabauta, wannan yayi nasara. Wa min al-ma'siyati bit-tauba, haka kuma daga ainihin ma'siya kuma ya tsarkake, ya zai tsarkaku da ainihin at-tauba zuwa ga Allah maɗaukaki. Saboda haka wannan ma'ana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi. Ma'ana shine talabun naqa'i wal ibti'ad min adh-dhunub, wato shine neman tsarki da kuma nesantaka daga ainihin zunubai. Kuma shine abin da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara zuwa gare shi: Allahumma naqqini min khataayai kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ba'id bayni wa bayna khataayai kama ba'adta bayna al-mashriqi wal maghrib. Waɗannan abubuwa guda biyu masu muhimmanci a cikin wannan hadisi, musamman cikin addu'a na yau da kullum. Daga cikin addu'o'i na farko daga ciki wato shine naqa, wato shine tsafta. Na biyu al-ibti'at, nesantaka daga datti, da nesantaka daga datti kuma da kuma tsafta suna daga cikin abin da wannan hadisi yake shara zuwa gare shi. Allahumma naqqini min khataayai kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Wanda jumla ta farko. Jumla ta biyu: Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Yana daga cikin abin da wannan hadisi ya ishara zuwa gare shi, su ne waɗannan sifofi guda biyu suna ɗaya daga cikin sifofin da ruhi tana tsarkakuwa da su. Mimma yadullu alaihi Kuma yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan maimaita shi, daga ciki akwai wannan addu'a, da kuma ainihin sahabban Annabi, ɗalibansa bayansa, da kuma al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya. Wannan shine ƙarin bayanin da ya rage na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yanzu za mu shiga cikin alfawaidul ilmiyya lil aya, fa'idodi na ilimi da suka shafi wannan aya na ainihin alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum ko ayatut tazkiya. Fa'ida ta farko, al-inkaru ala man yuzakki nafsahu daidanan. Ana inkari zuwa ga wanda duk wanda ya tsarkake ruhinsa, duk wanda ya tsarkake kansa a matsayin ya zama masa daidan, ya zama ɗabi'ansa ne ya zo gaban jama'a ya tsarkake kansa, ko kuma ɗabi'ansa ne baya ganin laifinsa, baya ganin shi bai daidai ba. Wajhu zalika, abin da yake nuna wannan shine alam tara istifhamun inkari, saboda alam tara wannan jumla tana fa'idantar da istifham, neman sani amma na inkari, kamar yadda bayani ya gabata akan wannan. Wannan yana nuna haramcin mutum ya wasa kansa ko kuma ya ƙi yadda da laifinsa. Sai abu na biyu, tazkiyatul ghairi la ba'sa biha, li'anna al-manhiya anhu an yuzakkiya al-insanu nafsa. Mutum ya tsarkake wani, ya yaba masa da kyawawan ayyukansa da ɗabi'unsa, da kyawawan tasiri daga wajensa, da alherai da ya yi ko alherai da ya bari. Malam Usaimin wannan ya ce la ba'sa biha, wannan babu laifi. Abinda ba a so shine mutum ya tsarkake kansa, shi kullum yana dangantawa kansa alfada'il wal hasanat, yana korewa kansa sayyi'at. Wannan shine abin da ba a so. Sai abu na uku daga ciki, al'amru ila Allah ta'ala fi tazkiyatil insan. Al'amari yana komawa zuwa ga Allah maɗaukaki wajen tsarkake mutum, ya tsarkake ruhinsa. Babu shakka al'amari cewa mutum yana da tsarki ko bashi da tsarki, a ƙarshe fin nihaya babu wanda zai sani sai Allah maɗaukaki. Wa raf'i tazkiyati anhu tu'khadhu min qawlihi ta'ala balillahu yuzakki man yasha. Na farko da jumla ta farko da ainihin al-yahud wan nasara sun tsarkake kansu, to Allah maɗaukaki ya kawo wannan jumla matsayin manfiya. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum. Al-istifham wanda ya haɗu da ainihin harfin nafi, wato yana fa'idantar da nafi kenan. Al-istifham al-inkari, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum. Ashe wanda ya nuna zakatun nafs manfiya manhiyun anha, an kore ta kuma an yi hani game da ita. Amma balillahu yuzakki man yasha wa la yuzlamuna fatila. Sai abu na huɗu daga ciki shine yajib al-luju'u ila Allah fi talab at-tazkiya. Wajibi ne a koma ga Allah maɗaukaki wajen neman ainihin tazkiya. Idan mutum yana neman tsarki, yana neman dacewa daga ainihin da ainihin alheri na Allah maɗaukaki, kamar yardansa da samun aljanna da samun lada da kuma tsira daga ainihin zunubai, to wajibi ne koma zuwa ga Allah maɗaukaki wajen neman waɗannan abubuwa da babu wanda yake yin su sai Allah shi kaɗai. Wannan ita ce fa'ida ta huɗu. Fa'ida ta biyar, الرد على القدرية القائلين باستقلال الإنسان في عمله. Wannan aya tana raddi zuwa ga ainihin 'yan qadariyya masu cewa mutum wato yana cin gashin kansa a cikin ayyukansa, babu wani da zai kaddara masa aiki ko ya sa shi aiki ko wani abu da ya kama da wannan. Saboda haka raddu ala alqadariyya alqa'ilina bi istiqlal al-insani fi amali, wato mutum mustaqillun ne cikin aikinsa. Wa hadha ma'khudun min qawlihi bal illahu yuzakki man yasha. Wannan an karɓe shi ne daga faɗin Allah maɗaukaki, bal illahu yuzakki man yasha. Ashe kenan tazkiya daga wajen Allah take, at-tazkiya al-haqiqiyya daga wajen Allah take, sabanin yadda 'yan qadariyya suka nasabta wa ɗan adam komai. Wannan fa'ida ta biyar kenan. Fa'ida ta shida, ithbatul mashi'ati lillahi azza wa jal, wato tabbatarwa Allah maɗaukaki mashi'a. Allah maɗaukaki yana da mashi'a, kuma mashi'a ta Allah ta siffantu da sifofi guda biyu. Siffa ta farko kamila, ba na ƙasashiya ba. Siffa ta biyu kuma mutlaqa, ba ta da kaidi. Kamila ba na ƙasa a ciki, mutlaqa kuma babu wani kaidi. Ba za a ce akwai lokaci da Allah maɗaukaki mashi'ansa za ta ƙare ko za ta ragu, ko kuma akwai wani wuri da ba shi da mashi'a kai ba. Walakin daha mashi'atun maqrunatun bil hikma, amma kuma mashi'a ce Wanda take tana haɗe da hikima. Allah maɗaukaki yana da mashi'a wanda take da siffofi guda uku: siffa ta farko kamila, siffa ta biyu mutlaqa, siffa ta uku kuma maqruna bil hikma. Sai abu na biyar, fa'ida ta bakwai kai, nafi dhulmi anillah, korewa Allah maɗaukaki zalunci. Allah maɗaukaki ba azzalimi ba ne, adili ne. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an da wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Saboda li'anna Allah harramahu ala nafsi, saboda Allah maɗaukaki ya haramta wa kansa zalunci, ya ce zalunci haramun ne, ya haramta wa kansa. Qala ta'ala fil hadith ar-rabbani, Allah maɗaukaki ya faɗa cikin hadisi rabbani shine: ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Yace ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu dhulma ala nafsi, lalle na haramta wa kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharraman, kuma na sanya zalunci haramun ne tsakaninku. Ba za ku zalunci junanku ta fiskar maganganu ko kuma ta fiskar ayyuka ko kuma ta fiskar duk wani abu wanda yake shiga ƙarƙashin ainihin mafhumi na zalunci. To Allah maɗaukaki ya haramta shi, duk da cewa zalunci kashi biyu: akwai az-zulmu al-qadari, akwai kuma az-zulmu ash-shar'i. To wannan zalunci ne wanda yake wato na shari'a. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman. Allah maɗaukaki baya sifantuwa da zalunci, la qadaran wala shar'an. Saboda haka Allah maɗaukaki tsarkakakke ne. Zalunci kuma nau'i ne daga cikin ainihin wato siffofi na naƙasa da aibi waɗanda suke nuna ajizancin mai yinsa. To Allah maɗaukaki kamilun fi kamalihi, saboda haka shi bai siffantu da wannan ba. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya fitar da shi, haka al-Imam Tirmizi, haka kuma al-Imam Ibn Majah, rahimallahu al-jami'. A cikin wannan hadisi cewa Allah maɗaukaki wato yafridu ala nafsihi wa yuharrimu ala nafsihi, ya farlanta akan kansa kuma ya haramta akan kansa, ya haramta wa kansa zalunci kuma ya sanya shi kuma tsakaninmu ma haramun. Anna Allah ta'ala huwa alladhi yudabbiru al-amr, saboda Allah maɗaukaki shine mai tafiyar da al'amari, sawa'an kana al'amru qadariyan aw shar'iyyan, to Allah maɗaukaki shi yake tafiyar da shi. Qala ta'ala: kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma annahu man amila minkum su'an bijahala thumma taba min ba'dihi wa aslah fa innahu ghafurur rahim. To wanda ya siffantu da siffa ta rahma, to babu siffa ta zalunci wanda take kishiyan wannan tare da shi. Har mu ma wanda muke da siffa ta zalunci, akwai yiwuwar mu yi zalunci. Al-asl fil insan shine al-jahl wa zulm, wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Har mu ma duk wanda ya mummunan aiki daga cikin mu, jahilci da kuma masiwa, sai ya tuba bayan ya aikata zalunci ya gyara kuma, to Allah maɗaukaki zai gafarta masa. To waɗannan fa'idodi su ne ƙarshen ainihin alfawa'idul ilmiya da malamai suka kawo su ƙarƙashin wannan aya. Insha Allah sai aya ta gaba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Rahimahullah ya fassara wannan aya da bayani kamar haka. Yace faɗin Allah unzur kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhib, ay unzur kaifa yakhtaliquna ala Allah al-kadhiba waz-zur. Yace ka duba ka gani, ka kalla ka gani yadda suke wa Allah kagen ƙarya da zur, su kage ƙarya su nasabta shi zuwa gare shi, su danganta shi zuwa ga Allah, su yi ƙarya halal ne su ce kuma daga Allah, saboda wanda shine son zuciyarsu. Su yi ƙarya haramun ne kuma su ce daga Allah yake, saboda ya dace da son zuciyarsu, alhali kuma wajen Allah ba haka ba ne. Wannan makuran wato mummunan tarbiyya, kuma wannan makuran kafirci kenan, mutum yayi wa Allah ikhtilaq, kamar yadda Qur'ani ya ce in hada illa ikhtilaq.
Ai kage, ai ƙarya, sai a ce daga wajen Allah yake. Wa kafa bihi ithman mubina, tunda ainihin ƙarya wa Allah maɗaukaki yana da muni, babu munin da ya kai gare shi, saboda ƙarya siffa ce daga cikin siffofin da munafinci yana shiga cikinta. Shirka ma ba zai yiwu in ba haɗa da ƙarya ba. Galibin manyan ɗabi'u miyagu, manyan ɗabi'u na sharri, sai ka haɗa su da ƙarya. Saboda haka ya ce unzur kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhib, unzur kaifa yakhtaliquna ala Allah al-kadhiba waz-zur. Wato ka duba ka gani yadda waɗannan mutane suke wa Allah maɗaukaki ƙage na ainihin ƙarya da zur, su ne yahud wan nasara. Amma kuma duk wanda ya bi su, wanda ya siffantu da siffa irin nasu, shi ma yana tare da su, ba wai abun ya takaito a kansu ba. Wa kafa bihi ithman mubina, ay wa hasbuhum bi hadha al-iftira dhanban wadihan. Yace wa kafa bihi ithman mubina wa hasbuhum bi hadha al-iftira, wannan kage ya ishe su zunubi mabayyani, ko da ba su da wani zunubi daban, iya wannan ƙarya kawai suka yi wa Allah maɗaukaki, to ya ishe su zunubi mabayyani. Bayyana annahum kadhabatun fajara, Allah maɗaukaki ya bayyana da wannan aya cewa su al-yahud wan nasara wa man laffa laffahum, da wanda yake tare da su, maƙaryata ne fajirai, ba su kiyaye girman Allah ba. Duk da abin da Allah maɗaukaki ya yi musu na halittansu da raya su da ciyar da su da shayar da su da ba su lafiya da ba su shekaru da za su yi suna raye kafin su koma gare shi, duk da wannan alfarma da alherin da Allah maɗaukaki ya yi musu, to amma su ba su yi kyakkyawan mu'amala da shi ba. Shi na Imam Ibn Jarir yana bayyana mana ma'anan wannan aya cewa wa hasbuhum bi hadha al-iftira'i dhanban wadiha, bayyana annahum kadhabatun fajara. Yace wannan kage ya ishe su zunubi mabayyani, ko da babu wani zunubi daban, ko da babu wani zunubi zahiri da baɗini, iya wannan kadhib kawai to ya ishe su. Bayyana annahum kadhabatun fajara, ya bayyana cewa su wato makaryata ne fajirai. Wanda shine bayani na Imam Ibn Jarir rahimahullah wa a'la fil jannati mathwa. Idan muka koma zuwa ga ƙarin bayani game da wannan aya, za mu ga akwai kalimatun nazar a ciki. Unzur, a ƙa'idan wasali na Alƙur'ani, irin wannan lafaza unzur da sauran lafaza da suka yi kama da wannan, za ka ga alifin da nunun sai harafi na uku. To duk lokacin da suka zo ana karanta su da siga guda biyu. Siga ta farko za a karanta hamza u. Dalilin da yasa za a karanta hamza u saboda harafi na uku yana da damma. Unzur, idan harafi na uku yana da damma to shikenan za a karanta wato hamza ta farko da u. Idan kuma harafi na farko, harafi na uku wanda yake shine mahallin za'un yana da wasali fatha ko kasra, to za a karanta ta i. Dan Imam Ibn Faris ya ce nunun, saboda ita wannan kalma ta ginu akan harufa guda uku. Ya ce Ibn Faris ya ce nunun da za'un da ra'un. An-nazar aslun sahih, asali ne, kalma ce, iyali ne daga cikin iyalan kalmomin Larabci masu asali. Yarji'u furu'uhu ila ma'nan wahid, dukkan yadda ya karkasu kalmar nazar, duk yadda ta karkasu tana koma zuwa ga ma'ana ɗaya. Kuma wanda shine abin da malamai suna kiran shi ishtiqaqul akbar. Ishtiqaqul akbar yana da muhimmanci sosai wajen sanin ma'anonin Alqur'ani da hadisan Annabi da kuma ainihin kalmomin Larabci. Wa huwa ta'ammulu shay'i wa mu'ayanatuhu. An-nazar duk yadda ya karkasu to zai kai zuwa ga ma'anan cewa ta'ammul shay'i, kai ta'ammuli, ka kalli abu da ido, kai nazari a kansa da zuci. Wa mu'ayanatuhu, da kuma mu'ayanatu, ka gan shi zahiri gashi nan. Asali wannan shine ma'anan an-nazar. Thumma yusta'aru wa yuttasa' fihi, daga nan kuma an ƙari kalmar nazar kuma aka faɗaɗa ma'ananta ta yadda za a yi amfani da ita a wurare daban-daban, kuma za ta ba da saƙo. Fa yuqalu, misali ana cewa nadartu ila shay'i anzuru ilaihi. Nadartu ila shay'i, na yi kallo zuwa ga abu, ina kallonsa. Ai idza ayantuhu, idan kana kallonsa da idanka. Ayantuhu ay ra'aitahu bil aini, Idan ka gan shi da ido. Wannan kuma shine abin da al-Imam ar-Raghib al-Asfahani mai littafin al-Mufradat ya tabbatar da shi. Wa hadha ma akkadahu ar-Raghib bi alfadhihi al-khassa. Imam ar-Raghib shi ma da ya zo akan kalmar nazar, shi ma ga abin da ya ce. Yace nazar taqlibul basar wal basirati li idraki ash-shay'i. An-nazar shine mutum ya sarrafa al-basar, ainihin idonsa, wal basirati, da kuma basiran zuciyansa, saboda ya riski wato abu, wa ru'yatahu, kuma ya kalle shi, li idraki shay'i wa ru'yatihi, ya kalli abu kuma ya riske shi, ya fahimce shi. Yace wannan shine ma'anan farko. Wa qad yuradu bihi at-ta'ammul, wani lokaci sai a ambaci an-nazar amma kuma ana nufin ta'ammuli da nazari da duba abu da idon basira da nazari a kansa da bincike a kansa, wal fahs, da kuma tacewa, wannan abu ina rauninsa kuma ina karfinsa, me amfaninsa kuma me kuma ainihin illansa. Wa qad yuradu bihi al-ma'rifatu al-hasila ba'da al-fahs, wani lokaci kuma ma'rifa, ilimi ko sani wanda yake samuwa bayan bincike, natijan bincike, ita ma wani lokaci wato za ta zo da ma'anan an-nazar. Malam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya ce, fi tafsiriha, cikin tafsirin wannan aya, ya ce thumma ajiba an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min dhalika, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mamaki daga irin wannan ɗabi'u na waɗanda suke tsarkake kawunansu. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum. Faqala, ya ce unzur kayfa yaftaruna ala allahi al-kadhib, wato ka duba yadda suke wa Allah maɗaukaki kage. To menene wannan kage da ƙarya? Shine nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ne ƴaƴan Allah kuma mu ne masoyansa. Wa qila tazkiyatuhum li anfusihim, wa qila tazkiyatuhum li anfusihim, wasu malamai kuma sun ce saboda tsarkake kansu da suka yi, wannan shine yake ishara zuwa gare shi. Unzur kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhib, ay nahnu abna'u Allah wa ahibba'u. Wa qila tazkiyatuhum li anfusihim, saboda sun tsarkake kawunansu da waɗannan lafuza, sai Allah maɗaukaki ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam unzur, kuma kalmar unzur umarni zuwa ga Annabi, amma ana nufin duk wanda yake mabiyin Annabi to shi ma umarni ya shafe shi. Kowannen mu yayi duba, yayi nazari a cikin rayuwa ta Yahudu da Nasara da makiya Allah, ya kalli ɗabi'unsu, kada ya zama irinsu, kada ya koyi da su a kowane babi daga cikin babubuka na rayuwa, sai abin da yake ya zama larura kuma addini ya yadda. Amma ba za a ɗauki ainihin rayuwarsu a shigar da ita cikin addini ba, a yi aure irin nasu, a yi addini irin nasu, a yi abubuwa irin nasu, kuma a yi amfani da lafuza irin nasu na sakaci wajen bayyana addini, saboda suna da lafuza wanda ba su dace mu mu yi amfani da su ba. Wa hakaza qala Ibn Jurayj, al-Imam Ibn Jurayj ya ce wa ruya annahum qalu, an ruwaito cewa su sun ce laysa lana dhunubun illa ka dhunubi abna'ina, sun ce ba su da wani zunubi, in ma suna da zunubi to kamar zunubin ƴaƴansu, yawma abna'ina yawma tulat, wato kamar zunuban ƴaƴansu a ranar da za a haife su. Idan har suna da laifi to bai wuce irin na ƴaƴansu lokacin da aka haife su ba, ma'ana ba su da zunubi. Fi kilal halataini ba su da zunubi kenan. Wannan shine bakin girman kai da ƙarya kenan. Kaga girman kai ma sai an hada da ƙarya kafin ya kai matakin da ake so ya kai. To su waɗannan sun yi wa Allah ƙarya kuma sun yi masa girman kai. Allah maɗaukaki shine ya san ainihin zunuban da muke da su, ya san girman kafirci da kafirai, wato illa, wato ainihin zunuban da suke da su sanadiyan kafirci da ɗagawa da nifaka da sauransu ba. Kuma ya san ainihin adadin zunubai namu na musulmi wanda muka saba masa. Saboda haka shi ne ya kamata ya yi bayani cewa ba mu da zunubi ko muna da zunubi. Mu ba za mu san gaibi ba, amma duk da haka waɗannan masu girman kai, al-Yahudu wan Nasara da wanda ya bi su, su sun wanke kansu gaban Allah, sun ce ba su da laifin komai, wanda kuma sifa ce daga cikin sifatul kibr wal ujub, kuma sifofi ne na wanda yake makaryaci, yayi wa Allah maɗaukaki ƙarya kenan, kuma wanda shine mafi kololuwan sharrin ƙarya kenan. Sai kalmatul iftira, idan muka lura, unzur kaifa yaftarun, bai ce unzur kaifa yakdhibun ala Allah ba, ya ce unzur kaifa yaftarun. Al-iftira a harshen Larabci shine al-ikhtilaq, shine abu babu ka kago shi, ka tsara shi, ka kyautata shi, ka zo da shi. In ka ga mutum yana da irin wannan Ɗabi'a to yana da ɗabi'a ce ta Yahudawa kenan. Wa minhu, daga ciki, iftara fulanun ala fulan, ana cewa wane yayi ma wane iftira. Me ma'anar shi? Ramahu bima laysa fi, ya jefe shi da abin da bashi da shi, ya jefe shi da abin da bashi da shi, ai ramahu bima laysa fi, ya jefe shi da abin da bashi da shi, ainihin na ainihin ƙarya da yayi masa kenan. Saboda shi wancan ba maƙaryaci ba ne, ko aibin da ya danganta masa bashi da shi, amma kuma gashi ya jefe shi da shi, yayi ikhtalaqahu, ya kago shi ya jefa masa. To wannan aikin maƙaryaci kenan, kuma aikin mai girman kai, kuma aikin wanda yake ba girman Allah cikin zuciyarsa. A harshen Larabci idan kan ce wa faraitu shay'a ay qata'tuhu, in kan ce faraitu shay'i ma'ana qata'tuhu, na yanke shi. To wannan ya nuna maƙaryaci ya yanke gaskiya kuma ya yanke girmansa a wajen Allah maɗaukaki. Sai jumla ta ƙarshe, wa kafa bihi isman mubina, wato ya ishi wannan zunubi, ya ishi mutum zunubi mabayyani, ai isman bayyinan, wato zunubi mabayyani. Min abana ar-ruba'i ya'ti laziman wa ya'ti muta'addiyan, daga ainihin kalma ta abana wanda take da ainihin harufa guda huɗu, ruba'i kenan, wato tana da ba'un, alifun, ba'un, alifun, nunun, ar-ruba'i. Wani lokaci ya zo muta'addi, wani lokaci ya zo lazim. Idan ya zo muta'addi yana da maf'ul, idan bai zo muta'addi ba ya zama lazim ko ba shi da maf'ul. Fa in kana muta'addiyan, idan ya zo muta'addi, kalma ta abana, fi'li na abana yubinu, idan ya kasance muta'addi fa ma'anahu al-izhar, ma'anansa shine bayyanawa. In ka ce abana ay azhara. Wa in kana laziman, idan kuma ya zo lazimi wanda yake baya karɓan maf'ulun bihi, fa ma'anahu al-wuduh, ma'anan shi shine bayyana fili, wuduh, abu wadihan fili wa fahimtanka, zahiri kuma wa idanka, wato zahirun, wato amama al-aini, wadihun kuma lil fikri. Taqulu abana al-fajr, hada lazim. Misali kace abana al-fajr, al-fajr ya bayyana, to wannan lazim ne la ya ta'adda. Wa ma'anahu wadaha wa tabayyana, ma'ana alfijir ya zama wali kuma ya zama mabayyani fili. Wa taqulu abana alquran anna alkadhiba haram, kuma zaka yi cewa Qur'ani ya bayyana cewa ƙarya haramun ne. To me ma'anan abana a nan? Abana bi ma'ana bayyana wa awdah. Ma'anan abana na shine ya bayyana kuma ya maida abun wadihan fili, kowa zai gan shi, kowa zai ji shi, kowa kuma zai yi idrakinsa da kwakwalwarsa cewa wannan abu bayyin ne. Shi yasa Allah maɗaukaki ce kafa bi isman mubina. Daga cikin abubuwa da wannan aya take shara zuwa gare su shine, in dai mutum zai yi ƙarya kuma zai ci gaba da yi, to wata rana zai zama mabayyani, za a san shi cewa maƙaryaci ne, kuma zai shahara cewa kalmominsa ma ba abin yadda ba ne, saboda ƙarya ne mabayyani. Amma da za ka yi shekara 1000 kana faɗin gaskiya, to ba za a taɓa gane cewa abin da kake faɗi ba daidai ba. Na'am, wannan aya kamar yadda ayoyin da suka gabata suna da alfawaidul ilmiyya, to ita ma tana da alfawaidul ilmiyya. Fa'idan farko ko darasin farko daga cikin darussan da wanda aya take karantar da mu shine da'watul insan ila al'ujub fi ma yuta'ajjabu minhu. Ana kiran dan adam yayi mamaki daga abin da yake shi abin mamaki ne. Duk abin da yake abin mamaki, to babu laifi dan kayi mamaki. Wa hadha min turuq alquran, wannan yana daga uslubin Qur'ani, sai ya jawo hankalinka zuwa ga wani abin mamaki. Me fa'idan haka? Fa'idan haka shine hattara da abun da kuma kauce masa, tunda kayi mamaki kenan wanda abu ya zama garibi. Kuma galibi mutum yana mamaki ne daga abin da bai sani ba. Abin da ka sani ba za a ce kayi mamaki ba. Shi yasa ce unzur kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhib. Wannan fa'idan farko. Fa'ida ta biyu, ta'zimul kadhib ala Allah, lalle yin ƙarya ga Allah maɗaukaki yana da girma. Li'annahu lam ya'mur bit ta'ajjub illa li'annahu shay'un azim, saboda bai yi umarni da ta'ajjub ba face wannan wato ta'ajjub abu ne wanda yake mai girma, abin da ake so ka yi mamaki a kansa yana da girma sosai. Wal kadhibu ala Allah yashmalu al kadhiba alayhi fi dhatihi, yi wa Allah maɗaukaki ƙarya ya shafi yi masa ƙarya cikin zatinsa. Ka je ka yi takyifin zatin Allah, ka ce zatin Allah kaza ne, girman Allah iri kaza ne, ka ba da kaifiya baka gani ba, Allah bai bayyana maka ba, kuma Allah bai nuna maka wani abun bauta irinsa, balle ma ya ce maka wannan abu ya yi kama da zatinsa ba. Waɗannan su ne hanyoyi guda uku da zaka gane abu ka ayyana shi, to babu.
Wa asma'ihi, haka kuma sunayen Allah, kai ƙarya ka shigo da wani. Duk wani sunan da yarurruka su suke fitar da shi, irin su Ubangiji, irin su kaza da yare da suke ambaton lafaza, wa waɗannan ba sa daga cikin sunayen Allah. Al-asma'ullahi husna da kuma sauran yarurruka na duniya, kowace yare tana da ainihin sunan da take kiran Allah da shi. To wannan baya daga cikin al-asma'u was sifat. Wannan yana daga cikin sunayen da wannan yare suke amfani da shi wajen kiran Allah. Kuma sunan Allah maɗaukaki ana samun sa ne cikin Qur'ani da kuma nassi sahihi wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a samun sa bakunan mutane da bakunan jama'a da yarurrukan su ba. Haka wa sifatihi, yi wa Allah ƙarya cikin siffofinsa, wa af'alihi, da ayyukansa, wa ahkamihi, da hukunce-hukuncinsa alkauniyya. Allah ya zartar da hukunci, sai ka yi ƙarya ka ce ai kaza ne, ka yi ƙarin bayani a kansa, ko ka rage masa kima, ko ka ɗauke shi daga wajabci ka mai da shi mustahabbanci, ko daga mustahabbanci ka mai da shi ja'izanci, ko ka haramta shi, ko kuma ka yi ƙari a kansa, ko kuma ka ce a'a ba fahimta ba, sai ka yi tawili saboda ya halattar maka abin da kake so ka aiwatar. Washar'iyya, da kuma ainihin hukunce-hukuncen Allah na shari'a, hukunce-hukunce na shari'a na addinin musulunci da Allah maɗaukaki ya zantar da su cikin Qur'ani da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya zo ya yi wani abu a kansu wanda wannan abu nau'i ne na ƙarya, su ba sa ɗauke da wannan. Duk wannan yana daga ciki. Fa'ida ta uku daga cikin alfawa'id shine izamu dhanbil kadhib ala Allah. Lalle ƙarya, yi wa Allah maɗaukaki ƙarya, akwai girman zunubi. Kai wa Allah ƙarya kuma ba haka ba. Har tafsirin da muke yanzu, sai mu zo da wani abu wanda yake na ƙage, ba shi da alaka da ayan Qur'ani, sai a ce tafsirin ta kenan. A zo da wani san zuciya, mutum ya zo da san zuciya daga gare shi, sai ya ce ai shi ne tafsirin wannan aya. Shi ma yana daga cikin girman ƙarya ga Allah maɗaukaki. Wa kafa bihi ithman mubina. Sai abu na huɗu shine tanbihul mukhatab ala ma yaqtadihi ahlul batil min az-zayghi wad-dalali. Wato ana wa wanda ake magana da shi jawabi, tambihi da jan kunne da hankali akan cewa abin da makaryata, ahlul batil, abin da makaryata suke yi na ainihin karkata daga hanya da bata, to ana jan hankalinka ka nisanci wannan. Liqawlihi unzur kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhib. Tunda ya ce unzur, sai ya ce kaifa yaftarun. To duk abin da yake shiga ƙarƙashin yaftarun, to wannan yana daga cikin abin da ya dace a ja hankalin mutum ya kauce masa. Sai abu na biyar, bayanu izami ma yahsulu li ha'ula'i min al-ithm. Bayanu izami ma yahsulu li ha'ula'i min al-ithm. Wato akwai bayani na girman abin da zai faru na mummunan sakamako ga waɗannan makaryata, musamman waɗanda suka mutu a kai ba su tuba ba. To babu shakka akwai mummunan sakamako da za su samu. Wannan sakamako shine na sharrin da suka yi, kuma dama natija ta sharri sharri ne, wa ashad, sharri da kuma abin da ya fi tsanani. Natija ta alheri kuma alheri da kuma ƙari na alheri. Wa kafa bihi ithman mubina. Sai abu na shida kuma na ƙarshe shine unzur, shine ithmu haula'i bayyinun wa zahir. Zunubin waɗannan mutane mabayyani ne, zahiri. Duk wanda yake neman ya san ahlu dhanb, to mutanen da suke wa Allah maɗaukaki kage da ƙarya, zunubin su mabayyani ne fili, baya buƙatan sai kai tawili, sai kai nazari, duk baya buƙatan wannan. Abu ne wanda yake mabayyani. Idan ka san girman Allah kuma Allah maɗaukaki mabayyani gare ka a cikin ruhinka da zahirinka, ka san cewa Allah maɗaukaki mai girma mabayyani ya fi ƙarfin wato duk wata siffa ta naƙasa, to za ka san illa da naƙasa na waɗannan mutane da suka riskar da shi zuwa ga Allah. Shi yasa Allah maɗaukaki ya kawo sigan aya ta sigan mamaki: unzur kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhib wa kafa bihi ithman mubina. To insha Allah ta'ala lokaci yayi, kuma mun zo ƙarshen wannan aya mai albarka, unzur kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhib wa kafa bihi ithman mubina. Idan Allah ya kai mu darasin gobe, za mu tashi daga alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Aya ta ƙunshi abubuwa da dama, daga ciki akwai aljibt, akwai at-taghut, da kuma alladhina kafaru, da kuma haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Allah maɗaukaki ya samu dace, ya gafarta mana kurakuranmu, ya rubuta mana lada, ya kare mu, ya kare mana addini, ya kare mana imaninmu, ya ba mu zaman lafiya a ƙasa, kuma ya ba mu wato sauƙi na duniya da lahira gaba ɗaya.
Wannan ciwon da yake yawo, muna roƙon Allah maɗaukaki da sunayensa da siffofinsa, Allah maɗaukaki ya kauda shi daga gare mu, kuma ya kauda shi daga ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Duk wanda yake da damuwa ta zahiri da baɗini, to Allah maɗaukaki ya warware masa. Allah maɗaukaki ya bashi lafiya, ya bashi abin da yake buƙata, ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.